الحمد لله الذي كان بعباده خبيرا بصيرا، الذي علم ما تحمل كل أنثى وما تغيد الأرحام وما تزداد، وكل شيء عنده بمقدار. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى الجزاء. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 4 ga watan Shawwal, hijira ta babba dan babba farin jaka da annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1444, wanda ya daidai da 24 ga watan 4 shekara 2023, a wannan masallaci Masjidu Ahlul Bait was Sahaba da ke wannan layi na Hausa Road a wannan unguwa ta Kaduna, a wannan gari na Kaduna, a wannan unguwa ta Tudun Wada, gidan marigayi Alhaji Ɗanladi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kansa, Allah ya masa rahama, Allah kuma ya sa ya huta. Kamar yadda 'yan uwa suka sani, galibi idan wasu rigingimu suka taso, mukan yi ƙoƙarin ɗaukan wani littafi da malamai suka rubuta akan wannan matsalar mu karantar don ɗora mutane akan abin da yake shine na daidai. Mun taɓa sa littafi mun karantar a nan wajen akan abin da ya shafi matsalar azumin sitti Shawwal da ruɗani da rigingimun da ake samu a kan shi. So yanzu duk lokacin da wani abu ya taso, sai dai kaga yan uwa sai dai su ɗauko karatun su dawo da shi sabo don ya zama amsa ga rigimar da za ta faru akan abin da ya shafi wato a rikici akan matsalar sitti Shawwal. To haka kazalika wannan matsalar da ake ta rigima akan ta da rudani, idan ta faru muna so mu yi mata karatun da in ta sake faruwa, to sai dai a ɗauko karatun da muka yi wannan munasabar ya zama amsa ce ga abin da zai faru ɗin, ba mai ta maimaitawa. Abin da yake da ban mamaki, zan zo zan yi magana a ciki a tsakiya, shine ita al'umman wajen karatu dama ta yi rauni, ta yadda ko rubutu kai a Facebook in yayi tsawo, wallahi mutane ba za su karanta ba. Karatu ma in kai shi ya tsawo na awa 1, in kana so mutane su saurara, sai dai ka koma ka daddatsa musu shi minti 3, 5. Amma duk wanda ya buɗe karatu ya ga awa 1 ko awa 1.5 ko awa 2, Allahumma in ka ga watakila wani ya saurara ya fahimci to ka yi magana akan gwamnati ne. To in za ka yi karatu akan lamarin gwamnati duk tsawon shi, to mutane na daurewa su saurara. Musamman babu inda sharrin yake irin garin Kaduna. Duk mutanen garin Kaduna ne kaɗai suke da ɗabi'ar da kowa jiran yake sai dai ka bi shi unguwar shi ka sa mai majalisi. A zan zo zan yi magana cikin maganganun banza da na ji wasu na yi a nan unguwar. Ramadana ya zo, wai na ƙi yin tafsiri a nan, wai na tafi wani guri na yi tafsiri. In fa muna karatun ba fa zama suke ba. Ko yanzu da muka zo karatu, ku duba ku gani da waye da waye da waye ɗan unguwan nan. To ko barin unguwan nan ne laifi ne? In dai yana zaune ne dan karatu, to sai ya zamanto mutanen cikin ta ba su da karatu, to ko barin unguwan ne na saba ma Allah ne? To in za ka karantar da mutane ba su buƙatar karatu, sai wasu na buƙata, ba sai ka je inda ake buƙatar karatun ba ka ba da shi. Ai ba za ka zauna inda ba su san kimar abin da kake karantarwa ba ka ce dole anulzimukum hawa antum laha karihun. Ai ba zan lizimta mutum ce dole sai ya zo ya saurari karatu ba a lokacin da shi ya sa wa kansa bai so ya saurari karatu. To wannan yana ciki. Kuma masu maganganun banzan sun sani ai, kuma na san sun sani, kuma ni ma sako nake aika musu yanzu. Yawwa, Allah ya sa mu dace. A wannan matsalar wasu zaka ga suna zafi a kanta, a har ma ka ga wajen jahiltarwa da faɗan maganganu masu zafi. To shi yasa zan yi ishara, ɗazu na ga ɗan uwa Malam Abrahaman Bagarawa ya turo min shi ma risalar da ya rubuta. Yanzu wannan risala ce wanda sunanta Addurrun Nadi Bi takhrij ahadith istima'il eid ma'a al-juma'a, bi takhrij ahadith istima'il juma'ati ma'a al-eid wa madahib al-fuqaha fiha, wanda Abi Yusuf Muhammad Taha ya rubuta, wanda Wahid bin Abdussalam Bali ya masa takdimi akan wannan risalar. Abinda ma mafi yawancin ɗalibai ba su sani ba, wai shin ma hadisan nan da ake magana na idan idi da juma'a suka haɗu, shin hadisai ne musallam wajen ittifaƙinsu, ko akwai ma saɓani na malamai hatta akan ingancin hadisan? Ita ce rigima ta farko fa. To wannan yana da kyau. Daga ƙarshe da ya gama, sannan ya zo ya faɗi arrajihu fi hadhihi almatsala, rajihi cikin wannan matsalar. In mun zo inda shi mai littafi zai tarjihi, to shi ma za mu kawo rajihin shi akan wannan matsalar. Littafi na biyu wannan shine Allum'atu fi hukum istima'il idi ma al-jum'ati, bahasun fiqhi, wanda Abu Abdullahi Muhammad Awar Muhammad Mursal ya rubuta. Ka ganta, ita ma risala ce mai kusan kimanin shafi 50. Da ya kawo duka maganganun malamai, sai ce khulasatul kalam wa mulakkasul aqwal, sai ya kawo bayanu da'fi qawlir rabi wa shududuhu bi suqutil juma'ati wa zuhur, bayanin ƙauli na huɗu cikin maganganun malamai da rauninsa da kuma cewa zance ne shas, wanda in mun zo za mu kawo wannan ƙaulin. Sannan da wannan risalar hukumar ijtima'ul juma'ati wal idi fi yawmin wahid, hukuncin juma'a da idi su haɗu rana ɗaya, wanda Abu Abdullahi Wa'il bin Ali bin Ahmad Ali Abdul Jalil al-Asari ya rubuta. Sannan akwai wannan littafin Ijtima'ul Idain al-Juma'a wal Eid, Idad Muhammad bin Fankur al-Abdali ya rubuta. Ita kuma wannan muzakkira ce ko risala ce da ta kusan kai shafi ainihin wato 100, wanda ya rubuta akan wannan matsalar. Sannan ga wannan littafin shi ma, Alƙaulis Sadidu fi hukumul Juma'ati idza ijtama'at ma al-Idi. Saboda haka ita ma risala ce da ta kai shafi 96 galibi. A sannan sai wannan Ijtima'ul Idaini wa ikhtilafun nas fihi, wanda Abu Salman As-Somali ya rubuta. So kaga matsala irin wannan ta karatu, tsakani da Allah ɗalibai su daina mata gaugawa, su kuma malamai su ji tsoron Allah wajen bazama mutane. Akwai ƙaulullukan da yake ko a babin tafsiri magana ce shaza, ta fita daga ƙa'ida, ana kawo ta ne saboda a babin ilimi da amana wani ya faɗe ta, ba wai dan dalilin da take da shi na ilimi ba. Ina fata an fahimta. To za mu zo kan wannan matsala ɗin. Wannan na haka ne, shi ɗan uwa Malam Abraman Bagarawa ya rubuta risala shi ma akan wannan, wanda yana da kyau daga ƙarshe zan faɗi risalan, ana iya neman ta a samu. Amma kai tsaye za mu tafi cikin littafin da shi malam ya rubuta, mu je mu ga mai malam yake cewa. Na farko dai sunansa Ar-Ra'ayu Sadid, ra'ayin da yake madaidaici. Kuma ko wajen zance Allah madaukakin sarki ya faɗa mana, ya ce ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa qulu qawlan, ku faɗa magana da take ta daidai, yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti illaha war rasula, har zuwa ƙarshe. Fi ma idza wafaqa yawmul juma'ati al-eid, idan ranar juma'a ta dace da ranar idi, wani ra'ayi ne ra'ayin da yake madaidaici wanda shi malam zai rinjaya cikin maganganun malamai, wanda a lisahibul fadila al'allama Abdullahi bin Jibril, Abdurrahman bin Abdullahi Abdurrahman bin Jibril. Wannan malamin yana ɗaya daga cikin malamai ɗaiɗaiku wanda nuniya ta Ibn al-Qayyim kusan baiti 7,000 ya haddace ta gaba ɗaya. Nuniya ba ta Limamul Qahtani ba, ta Limamul Qahtani ko baiti 1,000 ba ta kai ba. Ta Ibn al-Qayyim baiti 6,000 da wani abu ya haddace ta. So shine ya rubuta wannan. To mu tafi cikin littafi kai tsaye magani me yake cewa. Malam ya ce alhamdulillah wahdahu, godiya ta tabbata ga Allah shi shi kadai. Wa sallallahu Wa sallama ala nabiyyina Muhammadin, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata akan annabin mu Annabi Muhammad, wa alihi, da mutanen gidansa, wa sahbihi, da sahabbansa. Amma ba'du, malam ya ce bayan haka, fa fi am, a shekara ta 1420, yanzu muna hijira 1440 da nawa kenan? Wannan matsalar ta faru a wancan lokacin, zuwa yanzu shekara nawa? Kaga kenan ba matsala ba ce, dama ana samun Juma'a ya dace da wa? Da Idi. Sai ya ce wafaqa yawmul Idil Fitr yawmul Juma'a, sai ranar Idil Fitr, irin wannan sallar da ake cewa ƙarama, sai ta dace da ranar Juma'a. Sai ya ce wa qad takarrara mithlu zalika, kuma irin wannan ya maimaitu fi a awamin sabiqa, a shekarun da suka gabata. Fa kasura kalamu, to daga nan sai zance ya yawaita, haula ada'il juma'a, wajen yaya za a bayar da sallar Juma'a, alaman shahidal idi, ga wanda ya halarci sallar Idi. Hatta tajarra'a ba'dul khutaba'i, ya ce har sai da sashen wasu malamai masu huɗuba suka yi ƙarfin hali, fa asqata salatal juma'a aw zuhra. Wani ya zo ya ba da fatawa ya ce babu sallar Juma'a, babu sallar la'asar, kamar dai kai ka ce azhar, kai babu azhar, kai ka ce yana an ba faɗa mai faifan Najeriya ne, rudanin da ake ciki yanzu ko ba haka wasu ke yin fatawa ba, ba Juma'a ba mi ba azhar ko. Sai ya ce cewa awu zuhur anil musallina, ko kuma ba Juma'a ba azhar dangane da masu sallah. Wastasna ba'duhum, wasu suka yi togaciya suka cire al-imama faqa, suka ce sallar Juma'a idan ta haɗu da Idi babu, sai liman kawai shi ya zama wajibi gare shi. To in ya zama to kowa ya ƙi zuwa sallar Juma'a, sai liman ya tafi, mala'iku da aljanu zai wa huɗu ba, tunda an ce ba dole ba ne. Duk wanda ya je Idi ta faɗa a kan shi, sai liman aka ce shi wajibi ne a kan shi, sai ya je masallaci ba kuwa, kuma wa zai wa huɗu ba? Eh, to shine malam yake cewa wa hamalahum ala dalika, abin da ya ɗauke su akan wannan, ma qara'uhu fi kutubil ulama'il Hanabila, abin da suka karanta wato a cikin littattafan malaman Hanabila, tare da cewa fa shi wannan malamin da yake magana fa a mazhaba yana bin mazhabar Hanbaliya ne. Sai ya ce almutadawila, wacce take yawo. Sai ya ce a fakana zalika mimma hamalani, to wannan na cikin abin da ya ɗauke ni ala an abhasal mas'ala, akan in yi binciken wannan matsala, fil madahib al-ukhra, a wasu mazhabobin na daban, tunda ya fahimci wasu sun karanta matsalan nan a littattafan malaman Hanabila wanda ke yawo a hannun mutane. Ai mafi karanci wannan ka'idar da malamai suke cewa istihadi baya warware istihadi ko, idan istihadin da malaman Malikiya suke kan shi a nan ƙasar, idan an yi sallar Idi in ya haɗu akwai Idi akwai Juma'a ko, idan mazhabar Hanabila tana kan ita kuma aka san haka, to ai ba ka ɗauko wancan istihadin ka zo da shi ka warware wani istihadi a nan. To shine yake cewa li atahaqqaqa min asbabil isqati, dan in tabbatar da sabubban kayar da Juma'a da azhar, wal khilafi, da kuma sabanin da ya faru tsakanin malamai. Sai ya ce waqta da halu, sai hali ya hukunta an azkura ma yatarajjaha li, in ambaci abin da ya zafurin jaye gare ni, fi dalika a wa ma aktaruhu, da abin da ni zan zaɓe shi, min al'adillati, na dalilai, wa ta'lilati, da kuma kowace matsala dalilin wannan matsala ɗin. Wadalika, ya ce wannan saboda ya faru anna kasiran min al-khutaba wal a'imma, da yawa daga cikin malamai masu hudubobi da shugabanni, fi dalika al'am, a wannan shekarar da yake magana, ya ce tajarra'u, sun yi ƙarfin hali, farakkasu fi tarki salatil juma'ati, sai suka yi rangwame, sai suka ce mutane su zaman su, ba sai sun je sallar Juma'a ba, lil qaribi wal ba'id, ga mutumin da yake kusa da masallaci ko yake nesa da masallaci, wa biduni uzrin, kana da uzuri ko baka da uzuri, sai suka ce kai zaman ka, ba sai ka je sallah ba. Sai ya ce wa taraku a salata ko Wastasna ba'duhum, wasu daga cikin sai suka yi togaciya, suka cire imam al-jami' wahdahu, suka ce to in kai limami ne da kake wa mutane sallar juma'a, to banda kai, amma raguwar mutane in sun je sallar idi da sallar juma'a da sallar azhar ba wajibi ba ne akan su su zaman su, amma kai limami dole sai ka je ka sallar juma'a. Sai yake cewa fataqbalu al-ammatu hadhihi ar-rukhsa, ya ce to gabaki dai sai mutanen gari gama gari kowa da kowa sai ya koma karɓi wannan rukusa kawai. Kun ji wannan matsalar sama da shekara 20 ta faru a ƙasar ina? A ƙasar Saudiya. Sai aka koma kawai. Dama mutane 'yan ina da sauƙi ne, kuma za ka ji daga ƙarshe 'yan ina da sauƙi ne. Sai ya ce a wataraku salatul juma'a, sai suka bar sallar juma'a, ragama qurbihim min al masajidi, tare da kusancin da suke da shi da masallaci, sai suka bar sallar juma'a. Sai ya ce a wa sama'ihim, da kuma sauraron da suke lil azanaini, li azanaini, da kiran sallah guda biyu, walil khutba, ga kuma khutba. Mutum yana kusa da masallaci, a gaban shi za a kira sallar farko yana ji, a gaban shi za a kira sallah na nawa? Na biyu, yana ji, a gaban shi liman zai zo ya hau munbari ya huɗu ba yana ji. Amma saboda fatawar waɗannan malaman sun ce musu ba juma'a ba me ba azhar, haka zai zauna, ba zai je sallar juma'a ba, ba zai saurari kuɗi ba, kuma gashi ga masallaci. Sai yake cewa wal qira'atil imami, suna jin karatun liman, wa takbiratihi, da kabbara sanda zai fara sallah, wa salatihi, kai da ma sallar da liman zai yi, allati taqa'u bi jiwari manazilin, wacce take aukuwa a makotan gidajensu, bi haisu khaliyatil jawami'u, ta yadda da wannan fatawar da suka yi sai masallati suka wofunta, illa min adadin qalilin, sai adadi na yan kaɗan zaka gani ranar juma'a idan ta haɗu da sallar idi. Ya ce wa taraka kathirun minan nasi, daga nan ne fa da yawa daga cikin mutane sai suka bar salatar juma'a, sallar juma'a, kai bal wa salatar zuhuri, suka bar sallar juma'a sannan suka bar sallar mai azhar, aw akharuha an waqtiha, ko kuma sun yadda za su yi mai sallar azhar din, amma sun jinkirta sallar azhar din, za su yi ta ba a lokacin da ya kamata su yi ta ba. Wa abdalaha kathirun, da yawa ko alkathiru sai suka musanya sallah din billahi wal la'ibi, da wasa da wargi kawai, walgina sai kaɗe kaɗe, wa tarbi sai rawa, wa darbi dubul, da dukan ganguna, wal alatil malahi, da kayan wasanni, wal ukufu ala sama'il ashritati wal agani, da lizimta akan sauraron kasasuwa na kaɗe kaɗe da waƙe-waƙe. Kaga fatawar malamai da sunan rangwame ne ta jawo ɓanna ko bata jawo ba? Mafi karanci inda an bar su an yi fatawar su je sallar, da sun shagaltu da sallar, za su zo su shagaltu cikin wannan bala'in na saban Allah. Ina ba ta an fahimta. To abin da ya janyo kenan. To shine yake cewa wa taqlibul ahada, da kuma jujjuya gannansu, nazaran ila surati suwaril fatina, zuwa ga kallon surori wanda yake akwai fitina. Tunda in baka tafi sallah ba za ka zauna kallon watakila a wayarka, watakila wasu fina-finai. Sai ya ce wal aflamil khaliya, da kuma fina-finai na batsa. Sai ya ce fa sadaqa alaihim, sai igasgatu akan mutane qaulullahi ta'ala, faɗin Allah da yake cewa wa ma kana salatuhum indal baiti illa muka'an wa tasdiya. Yanzu ba abin da ya rage, ba komai ba ne sallar su yanzu a gidajensu sai ihu sai hayaniya kawai. An ƙi zuwa masallaci sallar juma'a, an ce ba me ba azhar, mutane sun shagaltu, sun musanya lokacin sallah da wasa da kiɗa da rawa da kallon fina-finai na batsa da kallon fina-finai marasa amfani. Sai yake cewa ai safirin wa tasfiqan, ihu da hayaniya. Na'uzu billahi min al-khizlan, muna roƙon Allah ya tsare mu daga taɓewa. Wa nas'aluhu al-afwa, muna roƙon Allah afwa wal ghufran, da gafara. Sai ya ce mukhattatu hadha al-bahs al-waji, tsarin wannan binciken da bashi da yawa. Sai ya ce abtadi'u awwala, farko zan fara bin naqli anil a'immati wa ahli al-mazahibi, zan naƙalto daga malamai shugabanni da kuma ma'abuta mazahibu, tunda muna da mazahibu guda huɗu.
Mazhabar Abu Hanifa, Maliku da Shafi'i da Abu Hanifa, ma katabuhu hawla hadhihi al-mas'ala, abin da suka rubuta wanda yake da alaka da wannan matsalar. Zai fara, in zai fara, tunda al-Imam Abu Hanifa shine babba cikin malaman wa'annan mazhabobin ko, to zai fara kawo farko tukunna al-Imam Abu Hanifa, sai ya faɗi menene mazhabar al-Imam Abu Hanifa dangane da abin da ya shafi wato matsala ta wato sallar Juma'a idan ta haɗu da sallar ainihin wato Idi, a sallar Juma'a idan ta haɗu da sallar Idi. An fahimta yi? Da shi zai fara. Sai ya ce wa azkuru thaniya, to zai zo ya ambaci Maliku, al-Imamu Abu Hanifa. Idan ya zo ya ambaci Abu Hanifa, to daga nan zai zo sai ya ambaci a Maliku, shine na biyu, sai ya ambaci al-Imamu Shafi'i. Sannan daga nan in ya ambaci al-Imamu Shafi'i, sai ya zo sai ya ambaci a Ahmad bin Hanbal, tun da su ne guda huɗu. To da haka sai ya ce wa azkuru thani, sannan nabi sai in ambata ma hadarani min al-adillati fi dalika, abin da ya halatto min na dalilan malaman gaba ɗaya, wa wujuhu dalalatihi, da kuma fuskar da kowane dalili yake nuna. Yace thumma adhkuru thalithan, sannan na uku zan ambata ma tarajjaha li, abin da ya rinjaye gare ni, ma a bayana wajhi tarjihi, tare da fuskar da zan rinjayar din, wal jawabu, da kuma amsar da zan bayar, an adillatil akharina, dangane da dalilan raguwar sauran. Sai ya ce wa ushiru, kuma zan yi nuni, ila farqil kabiri, zuwa ga bambanci babba, baina halatil awwalina, tsakanin halin wa'ancan mutanen na farko da ake magana a kansu da dalilin da yasa annabi wannan magana. Tunda ɗaya daga ciki zai faɗa, akwai mutanen ƙauye da suke zuwa Madina sallah. Mafi ƙaranci wani zai baro garinsa zai zo awa 2 a ƙasa, in an gama zai koma awa 2, kaga awa nawa? 4. To Juma'a ta haɗu da Idi, idan ya zo a garinsu babu masallacin Juma'a sai a Madina. Idan ya zo sallar Juma'a awa 2, ya koma awa 2, ya yi awa nawa? Awa 4. Idan ya tafi kace sai ya sake dawowa sallar Juma'a bayan an gama Idi, yanzu zai sake dawowa ya yi tafiyar awa 2, awa nawa? 6. Ya sake komawa ana nawa? Awa 8. Sai ya zamanto gaba ɗaya a ranar bai da kowane uzuri, tafiya ya ƙare tsakanin zuwa da dawowa, sai me? Sai tafiya kawai da sunan Idi. Kaga akwai mashakka a ciki, akwai wahala. So mu kuma yanzu wannan ba shi ba ne uzurinmu. Duk garin nan babu inda wani zai yi tafiya ta minti 15 da sunan ya tafi masallacin Idi. Ko akwai? To babu. To shine sai yake cewa halatul awwalina wa halatu ahli hadha zaman, da halin mutanen wannan zamanin. Mutanen wancan lokacin, yanzu kuna ganin cewa inda a ce yadda suke yin tafiya awa 2 a ƙasa su zo sallah, yanzu inda mutanen wannan zamanin ne, kuna ganin cewa ai wallahi sai dai annabi sallar shi kaɗai, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba za su zo ba. Yanzu fa sallah muka zo yi banan nan fa, duk wanda ya karanta yadda annabi yake yin sallah ya san cewa idan ya zo sallah wani lokaci ta Idi, ko ya karanta Suratu Qaf ko suratu da Suratul Qamar, ko ya karanta Suratul Gashiya da suratul mai A'ala. Amma kun san abin mamaki, bana da na ja Suratul Qaf da Suratul Qamari, wallahi bayan an gama sallah mutane korafi suka dinga wani tsawaita musu. To su ba wa'incan mutanen tafiyar awa 2n fa za su yi, su zo kuma annabi ya ja su sallah haka. In an gama su yi tafiyan awa 2 su sake koma awa nawa? Kuma ba wanda yake jin cewa annabi ya tsawaita mai. Amma su wani takawa zai minti 5 ta yi yawa ya jera an ja Qaf, an ja Suratul Qamari. Kuma duk wanda ya karanta karatun annabi za a ce annabi yana karatu mutarasilan, a hankali a hankali. Ba haka yake yin karatu ba har ya kai ƙarshe. To zai karanta Qaf, ya karanta Suratul Qamari a sallar Idi.
Kuma ba fa ƙirƙirarren abu ne ba, a'a, yadda annabin ya koyar ya ce ai fa haka fa ne fa. Amma ana gama sallah, wai mutane, ban san akwai marasa lafiya ba, ban san akwai masu uzuri ba, ban san akwai waye ba, na zo na ja dogo sura. Saboda haka imanin mutane ya yi raunin da idan harkar su ta duniya ce, to kowa yana da lokaci, amma idan harka ta lahira ce, ba su dawa. Kuma dama shine abin da Allah ya faɗa mana ta: ya ayyuhal ladina amanu malakum idza qila lakum munfiru fi sabilillahi thaqaltum ila al-ard. Me yasa aka ce ku fito abin da ya shafi addinin Allah, kowa sai ya dinga nokewa, ba lokaci? Za ga ana ta kawo a azarul kaziba, uzurrika na ƙarya. Nan fa da aka zo zaɓe, mutum zai fito da safe saboda za a bashi 2,000 da taliya ƙwaya ɗaya, amma ya yadda ya jira har zuwa azhar dan ya kaɗa ƙuri'a. Ba a matsa mai ba, kuma yana ganin ba ta yi tsawo ba. Sai sallar da aka ce yadda annabi yake yin ta haka za a yi, sai yake ganin an yi mai, an tsawaita mai. Yanzu karatun nan da za a yi gabaki ɗaya tashi awa 1 za a yi ko? Yanzu na faɗa na ce akwai waɗanda banan nan za ga sun zo suna ta surutun banza, wai na ƙi zauna in yi tafsiri nan, wai na tafi wani guri na tafsiri. Karatun nan fa idan mun zo muna yi, ba fa zama suke ba fa. Mutum ne zai zo, in ka sa limami ya muku sallah, ya sallan minti 15, zai fita waje ta surutu. A wajen in ya tsaya, in ya haɗu da abokin shi, in suka kama musu akan Manchester tsinanniya da Barcelona tsinanniya, billahi lazi a wajen a tsaye sai su awa ɗaya, shi yana faɗa, shi yana faɗa, ba wanda ya gaji a cikinsu. Amma sallan minti 15 ya ce an matsa musu. Na rantse da Allah, in tun da kaga haka, imanin mutane ne ya rauni. Wadda haka mutane suna da lokacin duk abin da yake da alaƙa da duniyarsu sun san yadda zai gyaru, amma abin da zai gyara musu lahirarsu ba su da wa. To duk wanda zai bi ni sallah, in dai ni ne limami, wallahi yadda annabi haka zan yi, ba zan canza ba. In ka ga abin da annabi bai yi, bai iya ba, bai san ya kamata ba, kai ka sani, to kana iya zuwa wani masallacin. Ai ban ce dole sai ka zo ka bi ni sallah ba, ba shikenan ba. To wannan fa shine malam da ya ce zai faɗi bambanci tsakanin halin mutanen wancan zamanin da kuma nawa na yanzu, wanda za su yi tafiya dan awa su je su yi sallah tare da annabi ta awa 4, kuma su je annabi ja suratul Qaf da suratul Qamar, ba su ji cewa dan me annabi zai musu sallah irin wannan ba. Ya san suna da uzurrurruka, akwai marasa lafiya, akwai waye. Sai wanda zai yi tafiya minti 1, 2, 3 ya kai masallaci a mai sallah a ja irin yadda annabi ya ce a yi, sannan kuma ya ga cewa wai ka matsa mai, dan me za ka yi haka? To wannan na daga cikin sharrin malaman bid'a. Saboda haka malaman sunna su ji tsoron Allah. Da abin da aka ce annabi ya lizimce shi ba kala ɗaya yake ba, to a daina wa mutane kala ɗaya, ko ba gaskiya ba? Ke yasa wata rana kakkai mamaki in ka zo sallan magariba ka gana da suratul An'ami tun daga farkon ta har ƙarshe. Yawwa, in kai magana in ce maka annabi yana yin haka, shikenan. Wataƙila ba mamaki an fara sallan magariban har isha'i, tun da suratul An'ami za a ja kusan aya 200. In kai magana in ce maka kai ba masoyin annabi ba ne, eh, kana san annabi da gaske? To aina daga cikin san annabi shine kwatanta aikin annabi. Duk Ahlus sunna sun yadda cewa ɗaya daga cikin alama ta san annabi babba shine bin manzan Allah ko? To bai kamata ba a ce ka ce kana son manzan Allah, a ɗabbaka aiki irin na annabi, sannan ka dinga jin damuwa a ranka. Maganan fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum tana nan, thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Wala in dai ni ne zan ja sallah, wata rana in na ja sabbi hisma rabbikal a'la, na ja hal ataka hadisul gashiya, to kakkai mamaki wata rana kuma ka gana da qaf din, wata rana ka gana jawa. In ka ce ba a iya ba, to jifan ba kai na kayo ba, ka san wanda kai a kan shi. Dan ni ba ni da kowace irin matsala, ba kirkira ne ba, na zo kawai na ga ya kamata in yi haka. Wanda ya zo da addinin shi ya ce ai haka, ni ma ne haka. Shikenan. In kana ganin ba a iya ba, to rashin iya ba daga guri na ba ne, daga gurinsa ne shi da ya koyar da ya ce ai haka. Shikenan kawai. Wanda haka mutum yakan faɗa abu bai san hatsarin abin ba, bai san me zai biyo ba. To wannan yana daga ciki. Yanzu daga ran da muka sanar da karatun nan, muka ce za mu yi shi a masallacin nan, Da cewa muka yi a masallacin Juma'a, duk wanda ya san yana da ɗa da ya gama digiri yana buƙatar a ɗauke shi aiki a matatar mai ta NNPC, to ya zo ranar Litinin mu haɗa a masallacin Ahlul Baiti da sahabbai. Eh, kuna ganin ba masallacin nan unguwan nan za ta ɗauki mutane? Saboda me? Inna ha'ula yuhibbuna al'ajila wa yadharuna wara'ahum yawman. Duk abin da yake magaggauciya ce, wallahi mutane suna son shi. Yanzu ku duba ku gani kan yi umajin mutum ko Makka ya tafi ba, a guraren da aka ce ana karɓa addu'a, abin da zai bayyana ma Allah bukatunsa na fi wannan da duk duniya za ta ji shine za ka ga kuɗi yake nema. Shi yasa hadisi da ya zo ya ce qasamtu salata baini wa baina abdi nisfaini, har zuwa in ya ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Allah ya ce hazali, wannan nawa ne, wala abdi ma sa'ala. Duk abin da bawa na zai roƙe ni zan bashi. Da an kyala mutane an ce nema abin da ka ga dama, billahi allazi la ilaha illa huwa, a wannan zamanin mutane to kuɗi za su nema a gurin. To shi yasa Allah shi kuma da yake yafi kowa sanin abin da ya dace da shi, sai ba a ba mutane zaɓi ba cewa su nemi kuɗi kawai, sai aka ce ihdinas siratal mustaqim. Ka roƙi Allah, Allah ka shiryar da ni akan tafarki madaidaici. Domin zaman ka akan tafarki madaidaici ka mutu ka koma zuwa ga Allah shine cin ribar ka ta duniya, ba wai abin da ka samu ba. Akwai wani bawan Allah ya yi rashin lafiya da ya zo mutuwa, ya ce ya yi tsammanin cewa kuɗi na iya mai komai a rayuwa. Ya ce wallahi sai da ya zo aka tara ƙwararrun likitoci da aka ɗauko wajen mutum guda shida a kan shi. Wallahi daga ƙarshe suka ce kawai in yana da abin da zai yi na wasiya ko wani abu ya yi, amma a iya hasashensu ba zai daɗe a duniya ba, zai mutu. To lokacin ne wasu daga cikin kuɗi da ya tara ya fito, ya sa aka fito da su, ya ce mutane su ɗiba. Ya shi ɗauki shekara kaza yana tara kuɗin nan, ya ce wallahi ya ɗauka cewa wannan kuɗin da ya tara akwai kowane mataki na rayuwa za su iya mai magani. Ya ce ashe ba haka ba ne, akwai lokacin da zai zo wallahi ashe kuɗin ba za su iya mai magani ba. Dan yanzu ya zo mustawar da ana karɓar badil ya ba da kuɗin a bashi lafiya, ya ce wallahi zai bayar. Ya ce amma ba a karɓa. Da yawa mun damu da arziki maddi na kuɗi, amma ba mu san cewa ba Allah ya baka lafiya ta gangar jiki wallahi ta fi arziki. Dan wallahi za ka shiga wani rashin lafiya, wallahi mutum sai ya yi gurin ina ma a ce duk abin da ya mallaka a rayuwar shi za a karɓa a bashi lafiya, amma wallahi Allah bai ma ɗan adam haka. Ka gani yan kidnapping ma ko ka gani kidnapping ma sun kama mutum, mutum ya gurin ina ma ya bayar da abin da ya mallaka ya kuɓuta, ballantana Allah ya garkame mutum. Saboda haka wallahi wannan mu ji tsoron Allah ita ce matsala ta farko akan wannan matsala. Imanin mutane ya riga ya rauni. Duk abin da yake da alaka da addini in ka ci a zo a yi zaka ga mutane suna baya baya, ba su da lokacin shi. Amma in yana da alaka da yadda za a yi duniyar su ta gyaru, to za ka gan su yan gaba gaba dai. Shi yasa sahabbai suka zauna lafiya. Wayannan mutanen da malam ke magana a kansu, a babun ni'imar duniya Allah ya ba da shaida cewa wai usiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Za su fifita dan uwansu ko da suna da buƙata, amma a wajen bin Allah sai Allah ya ce wa fi zalika falyatana, a nan tsere tsere suke. To mu kuma sai muka akkasa a wajen duniya, sai muka dawo wa fi zalika falyatana fasil mutanafisu. A wajen bin Allah sai muka dawo saqaltum ilal ardi, kowa nokewa yake yi. Shi yasa zaka ga 90% na girgingimun imu imu wala ba ma gina su dan Allah, dan addinin Allah, sai dan masalihu na duniya. Wani ko dariya kaga yana ma dariya ƙarya ce, in ba masalihu ba zai ma dariya ba, ko kuwa? Shine halin da muka koma yanzu. Saboda haka mutane su daina ɗaukar abubuwan nan na rayuwar duniya da zafi, musamman ma wanda yake ɗan Najeriya. Duk wanda ya aka haife shi a Najeriya, ya taso a Najeriya, ya girma a cikinta, bai taɓa zuwa ko ina ba, ya mutu a cikinta, na rantse da Allah abin da ake ce masa daɗi ma bai ma sani ba. Kai ba isasshe wuta ka samu ba. Yanzu cikin awa 24, awa nawa ake samun wuta? Eh, kai ba isasshen ruwa ka samu ba. Duk wanda ke nan unguwa, dan Allah ya sharaban da aka ruwan famfo.
Kai ba lafiyayyen titi ka hau ba, kai kuɗin ma sai a hankali, kai baka ci lafiyayyen abinci ba. Yanzu in ba Najeriya ba, in kana yawo, Najeriya ne galibi kaɗai za ka zo ka ga samu an zo cin abinci a ci abinci kala ɗaya. Yanzu ka san wannan mishu muke so a dinga mana a Najeriya. Nan Nijar sun iya mishu, ana yi, amma wallahi Najeriya ba iya ba. Mun bincika din Najeriya ba mu samu wanda suka irin wannan abincin ba. Nijar da kake gani nan, wallahi ta fi mu wadatar abinci. Malam Yusuf, ba haka ba ne? Amma ɗan Najeriya kullum ba abin da zai sai ya zagi ɗanwa. Abinci ne ana ba ana shinkafa kaza ba, to ana shinkafa rago a Nijar. Eh, shinkafa rago. Dan matashin madaidaicin rago za a nema. Shinkafar kuma irin ta Saudiyan nan, doguwan nan. Sai a haɗa ta yawa sai ta kusan abin nan. Eh, ta gaskiya. Ragon batmasi sai a haɗa da kayan haɗin shinkafan da komai, sai a saka a cikin ragon, sai a ɗinki. Akwai wani gashi da za a mai, gashin shi zai sa shinkafar ta nuna. Idan aka ɗauko ko ƙashin da ke jikin ragon wanda ke haɗe da naman, ka ja ƙashin zai fita daban, naman daban. Duk loma ɗaya sai ka danna tare da ƙashi da to wannan abincin mun bincika Najeriya, wallahi har yanzu ba mu samu suwa suka iya wannan abincin ba. To kuma talakawa na kusan duk inda muka shiga a Nijar, da wancan shigan da muka yi tun daga garin Konni, ina ne ina ne, duk inda muka je a matsayin mu na baki a Nijar sai an tarbe mu da irin wannan abincin. To kai ba abincin kirki ka ci ba a Najeriya. Yanzu ba bala'i ba, ina ne za ka ga mutum ya zo cin abinci da daddare ya nemi shinkafa da wake da mai da yaji ya danna da ɗan wake? A ƙa'ida fa abincin dare bai kamata ya zama mai nauyi ba. Ina bai ma saiwa. Ina ne ya kamata ka ga mutum ya zo ya nemi tuwon shinkafa ko tuwon masara da miya kuka ya danna? Sai fa a nan ƙasar ba. To kai baka ci abinci mai kyau ba, baka kwanta a guri mai kyau ba, baka hau titi mai kyau ba, babu wuta, babu ruwa, sannan a zo ibada baka da lokacin da zaka bi Allah kuma. Wannan wace irin taɓewa ce? Eh, to halin fa da mutanen mu suka samu kansu a ciki kenan fa. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Sannan yanzu laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab ma kana hadithan yuftar. Yanzu abin da ya faru a Sudan, in muna ce muku ku dinga yin addu'a Allah ya kawo zaman lafiya. Yanzu kaman wasa wasa, Albashir ya yi shekara sama da 30 yana shugabanci a Sudan. Shekarar da muka je Sudan, ko da muka je Sudan, kati wannan na wuta, yadda ka san ana sai da katin waya ko ina za ka je, wallahi haka za ka je a baka. In ka ga wuta ta ɗauke a inda kake, wannan katin ne ya ƙare. Kuma gwamnati sai ta yi wani abu, za ta siyo katin daga kamfanin da suke yin wutar, ita ke biyan kusan kaso 60, 'yan ƙasa su biya kaso 40 subsidy. Biredin da ake yin fulawa da shi, fulawa da ake yin biredi wannan ish ɗin, haka gwamnati ke yi. Sun tsaya sun yi ƙoƙari sai an yi taɗbiƙi na shari'ar musulunci a ƙasa. Rana ɗaya kawai fa wasu yara suka zo suka fara da sunan huriya adala, an hana su sakat a ƙasa, ƙasa babu ‘yanci ba waye. Daga nan wanda suka fara yin rubuce-rubuce a Facebook, daga nan kawai sai samari suka zo suka shiga abu. Daga nan kawai sai ƙasa ta ɗauka cewa ba a buƙatan Albashir, dole ya sauka ya bar ƙasa. Ba su kalli ni'imar da suke ciki ba. Tun da Albashir ya sauka, sojoji suka zo suka karɓi ƙasa, ƙasa ta zo ta shiga matsala. To abin da suka yi, abin da kuke gani a Sudan yana faruwa, tsokanar Allah rigima suka yi. Kuma na rantse da Allah, dama duk wanda ya tsokana Allah faɗa, ka jira ka gani zai zo kanka. A makarantun gwamnati ba kawai aka zo aka ce an soke syllabus na karantar da Ƙur'ani. Wai haka kawai, wai yara da ya kamata yaro ya taso da tunani na ƙere-ƙeren abubuwa, an zo ana bashi shafi ko rabin shafi yana hadda, yaushe zai yi tunanin ya ƙera wani abu? Ga sanan ma sun haddace Ƙur'anin, ai ba wani abu suke ɓoye, musabaka kawai suke zuwa, ba sa ƙera komai, ko noti ba sa yaƙi. Motan ma mutum ya je musabaka ya ciyo, Za ka ga in ya zo ko taya bai iya siyan taya, sai an bashi taya. Wai tunda makarantu na gwamnati ne, 'ya'ya na gwamnati ce, to gwamnati tana da iko. Sai dai a sama yara kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe a makaranta. Ɗan wai a bashi sai ya kai shekara 18, lokacin ne yake da 'yanci, in ya ga dama ya karatun ƙur'ani, in ya ga dama kare. Duk abin da ka sani na addini ne suka zo suka fara faɗa da shi, da sunan cewa wai duniya ta ci gaba, ana ƙere-ƙere, su kuma waɗannan abubuwan na addini riko da su ya sa. Yanzu kwatsam dama Annabi ya ce wa malam tahkum a immatuhum bi kitabillahi, matuƙar shugabanni suka ƙi yin hukunci da littafin Allah, to illa ja'ala Allahu ba'asahum bainahum, Allah sai ya kawo rigima ya sa tsakaninsu. Yanzu kuna kallon yadda yanzu Sudan ta shiga halin da take ciki, kuma wannan fitinar da kuke gani yanzu ta fara, Allah subhanahu wata'ala kaɗai ya san lokacin da za ta tsaya. To yanzu ana magana tashin hankali da rigima, duk wanda ba a can yake ba to bai san me ake cewa tashin hankali ba, bai san me rigima ba. Wanda haka mutane su kiyaye Allah, wannan shine. To yanzu bari mu je nuqul naqaltuwa anil a'immati, dangane da a'imma wa ahlil mazahibi da kuma ma'abuta mazhaba. Mazhaba Abi Hanifa fi zalika, mazhabar al-Imam Abu Hanifa akan wannan. Al-Imam Abu Hanifa shine bin Sabit ko An-Nu'man al-Kufi. An haifi al-Imam Abu Hanifa hijira na da shekara 80, ya rasu hijira 150 daidai ya rasu. Da haka ake magana cewa ya haɗu da wasu daga cikin sahabbai. Akwai malaman da suke wannan magana, da haka sai zamanto shine babba a cikinsu. To shine malam yake cewa ya zaharu min mazhabihi, yana bayyana idan ka karanta mazhabar Abu Hanifa, adamu suqutul juma'a, shine a gurin su ba su yadda ba cewa a kayar da juma'a saboda idi. Wa yarwuna, suna ruwaito luzuma halizim tattali kulli mukallafin, ga duk wanda aka kallafa ma aiki, hurrin da zakarin namiji, muqimin, wanda yake zauna a gari. Qala fi Durar al-Mukhtar wa hashiyatihi, ya faɗa a cikin littafin ad-Durar al-Mukhtar da kuma hashiyar littafin, ya ce falawishta ma'ada, za su taru, ai al-juma'a wal eid, shine juma'a da idi, lam yalzim illa salata ahadihima, bai zama dole ba sai sallatar ɗaya daga ciki. Wakila aka ce al'ula, ta farko ita ce salatul juma'a, sallar juma'a. Wakila salatul idi, aka ce sallar idi. Malam ya ce qultu, sai na ce qad raja'atu at-Turmutashiyu, ya ce na yi muraja'ar at-Turmutashiyu, fara'aituhu, sai na gan shi hakahu, ya hikaito an mazhabil ghairi, wannan mazhaba ce da ya hikaito daga wasu, ba mazhabar Hanafiya ba. Wa bi surati tamridi, sannan shi ma da zai kawo ya kawo da siga ta rashin lafiya, domin wakila wakila wakila, tunda mabniyun lil majhul, siga ce ta rashin lafiya. Sai ya ce to fatanabba, ka faɗo ku akan wannan, ko da kaga an ce maka mazhabar Hanafiya sun faɗi akasin haka, to ka sani hikaitowa suka yi, ba mazhabar su bace. Qala Ibn Abidin fil hashiyati, Ibn Abidin ya faɗa a cikin hashiya, qawluhu anil madahib al ghayb, dangane da mazhabobin wasu, sai yake cewa ai mazhabu ghairina, mazhabar wasu mu. Yace amma mazhabuna, amma mu mazhabar mu yan Hanafiya, faluzumi kullum minhuma, wajibi ne mutum ya sallar juma'a, ya sallar idi, ya je ya sallar juma'a. Qala fil Hidaya, ya faɗa a cikin littafin Hidaya, naqilan anil Jami'is Sagir, ya naƙalto daga littafin Aljami'us Sagir, ya ce idani ijtama'a fi yawmin wahidin, idi guda biyu idan suka haɗu a rana ɗaya, fal awwal sunnatun, na farko sunna ne. Wanne ne sunna? Idi. Wasani farida, na biyu farilla ne. Wala yutraku wahidun minhuma, ba a barin ɗaya daga cikin su. Qala fil Mi'rat, ya faɗa a cikin a littafin al-Mi'rat, ya ce uhtura bihi, an tsare wannan daga gare shi, an qauli Ata, daga maganan Ata, ya ce tujzi'u salatul idi anil juma'a, tana isuwa sallar wato idi dangane da barin sallar juma'a. Wa misluhu ala Ali wa Ibn Zubair, kwatankwacin wannan daga Ali da Ibn Zubair.
Qala Ibn Abdul Barr, Ibn Abdul Barr ya ce suqutul juma'ati bil eid mahjurun, a ce sallar juma'a ta faɗi daga mutum yayin sallar idi, ya ce wannan magana ce da take abin ƙauracewa. Wa an Ali, ya ce maganar da aka kawo daga Sayyidina Ali aka ce ya faɗe ta, anna zalika fi ahlil badiya, wannan magana tana nufin mutanen wa ƙauye ne, wa man la tajibu alaihim aljuma'a, da wa'inda dama juma'a bata wajaba a kansu ba, tunda dama akwai nau'in mutanen da sallar juma'a ba ta wajaba a kansu ba. An fahimta yi. Wa naqal al-Kasani fil bada'i, wannan maganar da ya kawo ta farko akwai Raddul Muhtar, wannan da kuma Sunnatu Bada'i Sana'i, sai yake cewa an sahibul Jami'i Sagir annahu qala fil idain ijtama'a fi yawmin wahid, idi guda biyu da suka haɗu a wuni ɗaya. Fal awwalu, na farko ya faɗa har zuwa ƙarshe, ya ce yuqarraru, ana tabbatar da cewa annal idi sunnatu, idi sunna ne, wa salatul juma'a fardu, ita kuma sallar juma'a farilla ce, fala tusqatu, ba a kayat ko fala tasqutu, ba ta faɗuwa. Sai ya ce wa qad rawa Tahawi fi mushkil hadith Zaid bin Arqam, al-Imam Tahawi ya ruwaito a cikin a sharh mushkil al-asar fi tarkhis fi al-juma'a, wajen yin rangwame akan sallar juma'a. Summa hamalahu, sannan ya ɗauki wannan hazizin Zaid bin Arqam din alar rukusati liman huwa fi kharijil Misr, akan rangwame ne ga wanda ke wajen gari, ta yadda ba zai iya zuwa ya sallar juma'a ba, ya kuma sake komawa ƙauyensu, sannan ya sake dawowa masallaci inda yake. Sai ya ce ka ahalil awali, kamar mutanen awali. Wannan ahalul awali din sun ce jam'i ne na aliya, shine gari ne da yake kusa da Madina a wancan lokacin, wanda muka ce tafiya ce ta awa 2 a ƙasa kafin mutum ya je ya dawo. To yanzu dan Allah, ga zafin rana. To yanzu idan a Makka mutum yake rayuwa ko a Madina, yanzu akwai wannan illa? Akwai wannan illa? Mun taso daga Zamfara za mu dawo. Idan da lokacin tafiyar ƙasa ne, za mu zo daga Zamfara zuwa nan garin a ƙasa, ka faɗa min yadda za a yi mu iya yin azumi. Zai ba zai yi ba ko? Amma ko da ƙarfe 10:30 ta mun shigo nan garin, zai azumin zai yi ko ba zai yi ba? Zai yi. To lala sai a gani daga Zamfara na taso a nan garin da rana, na shigo 27 ga wata, sai a ganin ina ɗiban girki. Me ya faru? Daga tafiya nake. Shi yasa kaga Annabi da ya tashi sai ya ce laisa min albirri. Sai malamai suka ce azumin da in za a yi a sha wahala shine bai daga cikin da'a ga Allah a yi azumin ku. Amma azumin da za a yi yanzu, wanda zai tashi daga Kano ya tafi Abuja ko daga Kano ya tafi Legas a jirgi, in ya je airport a awa 1 jirgi ya sauka. Dala akwai buƙatar saboda wannan tafiyar sai ya ajiye azumi? So dole ne mu dinga kallon abubuwa da ma'aunin da shari'a ta ajiye su gwargwadon zamani da wuri da lokaci. Idan mutanen wancan lokacin suna da uzuri saboda zafin rana da kuma waɗannan su ne ababen hawa, yanzu ai mutanen da ke gurin a ce ma babu idi sai sun zo cikin gari. Da yanzu da mashina za su zo da motoci ko da raƙuma ko a ƙasa. Kaga da mota za su zo mai AC. Sannan tafiyar bai buƙatar inda awa 2 za a yi a zuwa, watakila yanzu minti 10 ko wani abu ya kawo mutum cikin garin Madina, ya zo ya abin da zai yi mai ya koma. Sannan na tabbatar ma bayan wannan yanzu yanayi ya kai ga yanzu akwai ma masallaci a unguwanninsu yanzu na jimma. To shine yake faɗa yake cewa fa innahum la juma'ata alaihim, domin su babu juma'a a kansu dama. Wastadalla bima asnadahu, ya kafa hujja da abin da wato a ya ruwaito an Ali radiyallahu anhu qala, yake cewa la juma'ata, babu juma'a, wala tashriqa. In an ce at-tashriq shine sallar idi ita ma kenan, babu juma'a babu sallar idi. Ana ce ma salatul eid at-tashriq ne saboda ukhidha min shuruqi shamsi, an riko ta ne daga lokacin da rana take bullowa. Sai yake cewa illa fi misrin min al-amsari, sai a cikin wani birni daga cikin birane.
Wa zakara anna hadha la majala lirra'yi fihi, ya faɗi cewa wannan fage ne da babu ra'ayi a ciki. Sai ce fala budda an yakuna tawqifan. To irin wannan matsalar ba ka faɗar abu kaza ka dole sai idan tauƙifi ne, haka Allah ya ce, haka manzon Allah ya koyar. Wa qasa ruju'uhum, yayi qiyasin dawo wasu ala ibahati safar yawmal juma'a, akan halaccin wato tafiya ranar juma'a. Sai ya ce wa qad zahara min kalamil Hanafiya, ya bayyana daga maganganun Hanafiya, annal juma'ata la tasqutu yawm eid al-fitr, juma'a ba ta haɗuwa idan ta haɗu da ranar sallah ƙarama, aw idil adha, ko ranar sallah babba, li'anna al-eid sunnatun, domin idi sunna ne ko, wal juma'a fardun wajibul itiyani, ita kuma juma'a wajibi ce, dole a zo. Liqaulillahi ta'ala: ya ayyuhal ladina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil juma'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay. An fahimta yi? To abin da mutane ba su sani ba, malaman da suke yin fatawa su ce in an yi idi babu juma'a, asalan ka sani, shin sallar idi a gurinsu mecece? Sunna ce? Kai kuma idan kai fatawa ka ce idan an yi sallar idi babu me juma'a, kai kuma sallar idin a gurinka menene? Shine abin da ya kamata a sani. Malaman da suke cewa idan an yi sallar idi babu me, ta su a gurinsu dama asali sallar idi wajibi ce. Sun ce ne babu sallar me juma'a, saboda kada salloli su zama guda shida a wuni. Ban sani ba ko an fahimta. Dama salloli guda nawa muke da su a wuni? Biyar. Su sun ce babu idi ne, babu juma'a, babu azhar a ranar, saboda in an yi juma'a aka yi sallah azhar, salloli a wuni a ranar sun zama guda nawa? Guda shida. To kai kuma da ka ce babu, menene ra'ayinka? Shin idin a gurinka wajibi ne ko sunna ce? Ba wajibi ba ne. To wannan zai zo. Fal'amur bisai ilaiha, yin umarni da ayi gaugawa zuwa gare ta, likulli man sami annida, ga duk wanda ya ji kira, wajibin, wajibi ne. Fala yasqutu fi zahiri yawm al-eid ka ghairihi, bai faɗuwa ko a zahiri ranar idi kaman waninsa. Wa hakaza ya Ibn Hazm adama suqut al-juma'a, haka Ibn Hazm yake ganin cewa juma'a bata faɗi ba, haythu qala, yadda ya ce mas'alatun, sai ya ce wa idza istama'a idun fi yawmil juma'ati, idan idi ya haɗu da ranar juma'a, salla lil idi, mutum yayi sallah saboda idi, thumma lil juma'a, sanan ya je sallar juma'a. Wala budda, babu makawa. Walaysa yasihu asarun, ba wani asali da ya inganta, bi khilafi dalika, sabanin wannan, li'anna fi riwayatihi, domin a cikin riwayarsa shi Isra'il wa Abdulhamid bin Jafar, walaysa bil qawiyyin, mutane ne da ba su da ƙarfi wajen hadda. Sai ya ce wala mu'una, babu kallafawa, ala khusumina, akan waɗanda muke tattaunawa da su, min al-ihtijaji bihima, akan kafa hujja da su, idza wafaqa ma rawayahu taqlidahuma, idan suka dace da abin da suka ruwaito wajen taqlidi da shi. Sai ya ce wa huna khalafa ruwayatahuma, a nan ne ko khalafa ruwayatahuma, sai suka saba ma ruwayarsu. Sai ce fa amma ruwayatu Isra'il fa innahu rawa an Uthman bin al-Mughira an Iyas bin Abi Ramla, ya ce sami'tu Muawiya, na ji Muawiya, sa'ala Zaid bin Arqam: ashahidta ma'a Rasulillahi idan ka halarci sallar idi tare da Annabi? Qala na'am. Sai ce sallar ida awwalan nahari, manzon Allah ya yi sallar idi a farkon wuni. Thumma rakhasa fil juma'ati, sannan sai rangwame akan sallar mai sallar juma'a. To za mu ji gawa aka yi rangwame. Asalin ɗalibai ya kamata su sani hadisan fa da ake kafa hujja da su ma akwai ma rigima tsakanin malamai, sun inganta ko ba su inganta ba. So matsala aka ce maka malamai na saɓani, to kai ƙoƙari ka ɗauki abin da zaka fita daga cikin saɓanin, zai fi maka ihtiyadan. Wa rawa Abdulhamid bin Jafar haddathani Wahab bin Kaisan qala ijtama'a idani, idi guda biyu sun haɗu, ala ahad bin Zubair, akan azamanin Ibn Zubair. Fa akhraj Al-khuruj, sai ya fitar da masu fitowa, hatta ta'ala nahar, har sai da wuni ya fito. Thumma kharaja fa khataba, sannan ya fito ya huɗu ba, fa atala, sannan kun ga a wajen hudubar bayan an sallah ya tsawaita. Thumma nazala fa salla raka'atayn, sannan ya sako ya salla raka'a guda biyu. Nan gurin da ya ce summa kharaja fa khataba fa atala thumma nazala fa salla raka'atayn, kenan huɗu ba ya fara yi ko sallah ya fara yi? Wanne ya fara yi? Eh, to amma wanne yake sallah sai a yi. To wannan yana daga cikin matsalolin da aka samu daga baya, ta yadda mutane ba sa zauna su saurari kuɗi ba. Su kuma masu mulki suka ce to tunda haka bin ya zama iya shege, idan sun zo to huɗu ba za su fara yi sai sun gama sannan su yi sallah. An fahimta? Ya Allah ya kiyaye. Walam yusalli lin nas yawma idhin aljuma'a, bai sallar juma'a ga mutane ma. Fa qala Ibn Abbas, sai Ibn Abbas ya ce asaba sunna, ya dace da sunna. Qala Abu Muhammad: aljuma'atu fardun wal eid tatawwu'un. Ita juma'a farilla ce, idi kuma nafila ne. Wa tatawwu la yasqitu al fard, nafila kuma ba yadda za a ci ya kadawa ya kada farilla. Har na ji wani malami yana cewa wai wanda ya ce ka yi azahar, wai shi ya kamata ya kawo inda Allah ko annabi suka ce a yi. Na ce al'asulu ai ba wanda ya ce a yi ba zai kawo dalili, domin shi yana kan asali. Kaman wanda yake halin tafiya, idan bai samu ya yi juma'a ba saboda uzuri na tafiya, me yake kansa? Rashin uzuri na tafiya ya gita, wannan sai nuna yadda babu juma'a a kansa kuma azahar ta faɗi ba zai ba. Kaman matar da ke gida, dama zuwa juma'a dole ne a kanta, rashin zuwanta masallaci na juma'a bai zama dole a kanta ba, wannan sai ya nuna azahar ta faɗi a kanta. To ana asali dama abin da yake sananne a shari'a, idan ba juma'a akwai badil din juma'a, shine azahar ko. To wanda ya ce babu juma'a babu azhar, ai shi zai kawo inda Allah da annabi suka ce babu, ba ni zan kawo dalili ba inda aka ce babu. Wannan kenan. So in Allah ya kai mu gobe za mu shiga wasu littattafan, za mu kawo maganganun malamai, za a ji akan abin da ya shafi sabanin da ma suka yi farko tukunna akan sallar juma'a da abin da ya shafi sallar mai sallar a'a idi. Menene dalilan da malaman da suka ce idi wajibi ne suka dogara da shi? Ɗaya kenan. Sannan malaman da suka ce ba wajibi ba ce, wani dalili ne suka dogara da shi? Sannan a cikin waɗannan ɓangarorin wani dalili ne ya fi ƙarfi wanda yake rajihi, wanda shi za a ɗauka? Kuma ƙauli na gaskiya, malaman da suka ce sallar idi ba wajibi ba ne, dalilinsu ya fi ƙarfi saboda dalilai da yawa. Ga hadisi a cikin Bukhari wanda suke sarihai ne, ba za su ɗauki tawili ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, hadisin Talha bin Ubaidillah, cewa ya ja'a rajulun ila rasulillahi min ahli Najd. Wani mutum daga cikin mutanen Najd ya zo wajen annabi, sa'iru ra'asi, kansa a yayya matsi, yusma'u sautu yusma'u dawi sautihi, ana jin sautin sa in yana magana daga nesa, wala yafqahu ma yaqulu, ba ma a gane me yake faɗa. Yazo har sai da ya kusanto manzon Allah, wa huwa yas'alu anil islam, yana tambayar annabi dangane da musulunci. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya tambaye annabi ya ce mai Allah ya wajamta a kaina? Sai ya ce khamsu salawatin fil yawmi wal layla. Kaga ambatar dare da wuni wanda ya shafi kowane dare da kowane wuni. Faqala, sai ya ce hal alayya ghayruha, akwai wani abu na sallah da ya zama wajibi a kaina wanda ba wannan ba? Qala, sai manzon Allah ya ce la, illa an tatawwa, sai dai in kaga dama. Qala, sai manzon Allah yake ce masa wasiyamu Ramadan. Qala, sai ya ce hal alayya ghayruhu? Qala la. Manzon Allah ya ce a'a, illa an tatawwa. Wa dhakara Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama az-zaka. Qala, ya ce hal alayya ghayruha? Manzon Allah ya ce illa an tatawwa, sai in kaga dama. To fa adbara ar-rajul wa huwa yaqulu wallahi la azidu ala hadha wa la anqus. Mutumin ya juya a gaban manzon Allah yana cewa wallahi ba zan ƙara ba kuma ba zan rage ba. Da ya juya, manzon Allah ya cewa ya aflaha in sadaqa. A wata ruwaya da sai da annabi ya ce wa sahabbai man sarrahu an yanzura ila rajulin min ahli aljannati falyanzur ila hadha.
Wanda yake so ya kalli ɗan aljanna yana tafiya. To wannan shine dalili mafi ƙarfi cewa duk wani malami da zai kawo wani dalili ya ce sallar idi wajibi ce, to wannan dalilan sun doke magana cewa sallar idin ba wajibi ba ce. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. Da haka yanzu mun ji ra'ayin Hanafiya ko? Ra'ayin Hanafiya su sallar idi ba ta kayar da sallar mai Juma'a idan sun haɗu. Za a yi sallar Juma'a kuma za a yi me? Za a yi sallar idi. Wannan ita ce magana a gurinsu. Sallar menene idi wajibi ce? A'a, sunna ce ta tsawu'i ne. Da haka sunna a gurinsu ba zai kayar da wajibi ma. Kai wajibi da wajibi na sallah ma idan suka haɗu tsakanin azahar, yanzu duk ranar Juma'a dama a ƙa'ida idan babu Juma'a akwai azahar ko babu? Kun taɓa ganin a ranar da Juma'a da azahar ɗin suka haɗu, a ce babu su duka? A in ba ɗaya akwai wa? Akwai ɗaya. To in farilla da farilla in sun haɗu, wani bai sa an yi watsi da su ba, in akwai ɗaya akwai ɗaya. Tiya kuma za a ce farilla da nafila in sun haɗu, saboda nafila an yi watsi da farilla? Ai bai yi waye. Allah ya sa mu dace. Da haka sai gobe, wanda ba su samu littafi ba su yi haƙuri, za mu sa a bugu. Akwai ɗan uwa na ga ya zo, Malam Ibrahim. Ya wuce ne? A ya wuce ne? A duba a gani. A ya kai kasan ya ce ta kuma na so ya ce yana so a ci ya tsaya ya ɗan yi. To bari na kira shi, Allah ya ba shi lafiya. Malam Ibrahim da ya zauna can kwakwaja ana ci mai mutumin Kaduna nan ne. Yawa yanayi ne, harkar addini ce ta kai shi Abuja. Dan uwa ne, ana tare da shi, an ce bai jin daɗi, Allah ya ƙara mai lafiya. Saboda haka gobe insha Allah za mu ci gaba da inda muka tsaya. Shi yasa za ku ga nan bayanan da ya kawo na mazhabar Malikiya gaba ɗaya ya fi yawa a cikin bayani na malaman mazhabobi guda huɗu. To me dalili da ya zamanto hatta bayanan da ya kawo a nan a matsayin shi na ɗan Hanabila, bayanan malaman Malikiya ya fi yawa? Saboda in Allah ya kai mu gobe, akwai littafin da Ibnu Taymiyya ya rubuta akan fifikon da mazhabar Imam Malik take da shi akan raguwar mazahibu din. In Allah ya da ma wa ɗalibai ishara a kansa in Allah ya yarda. Amma da Allah a daina ta da jijiyar wuya akan wannan matsala din. Matsala ce ta karatu, a dinga binta a hankali a hankali. Allah ya sa mu dace. Wa bihadal qadri kifaya, wa subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.